Saƙon Netanyahu ga Trump, shugaban ƙasar Amerika, inda ya fito ya tura masa saƙo yake tabbatar masa da cewa idan har Trump bai dakatar da Jamhuriyar Musulunci ga yunƙurin mallakar makamin nukiliya ba, to ko da American ko babu American, ko da ƙasashen Turai ko babu ƙasashen Turai, to shi ya ɗau alƙawarin cewa zai kai wa Jamhuriyar Musulunci mugayen hare-hare, hare-haren da ba za ta taɓa farfaɗowa ba. Benjamin Netanyahu ya ƙara da cewa za su kai wannan hare-haren ne ko da sa hannun American ko babu sa hannu, ko da kuɗinsu ko babu kuɗinsu, za su kai wannan hare-haren muddin suna raye kuma suna rayuwa a yankin Middle East, ba za su taɓa bari Jamhuriyar Musulunci ta mallaki makamin nukiliya ba. Wannan abin ya biyo baya ne a daidai lokacin da suka samu bayanan sirri cewa Jamhuriyar Musulunci ta ba da umarni ga ma'aikatanta su ci gaba da aikin nukiliya wajen mallakar nukiliya domin ta kare kanta, idan har shi ne zai sa ta kare kanta da kuma gujewa barazana ga ƙasashen duniya. Nan take aka hango Netanyahu yana bambami, yana jawo ƙasar American kunne idan bai ci gaba da tattaunawa ba ko kuma ya ɗauki mummunan mataki ba wajen dakatar da Jamhuriyar Musulunci ga wannan mallakar makamin nukiliyan fa, to shi ya ɗau alƙawarin cewa ko shi shi kaɗai, ko da American, ko da taimakon American ko babu taimakon American, ko da taimakon ƙasashen Europe ko babu taimakon duk wata ƙasa ta duniya ko babu taimakonta, ya ɗau alƙawarin cewa zai kai hari jamhuriyar Musulunci, kuma sai ya talautar da ita, kuma sai ya lalata mata yunkuri da shiri da take yi na mallakar nukiliya. Mu kuma muka ce to Ubangiji Allah ya sa ka kai. Ai ga fili ba a gardamar kokuwa, ka santa kuma ka fi kowa saninta. Saboda haka ita dai yanzu ta sanar da cewa a ci gaba da aiki, za ta ci gaba da mallaka domin kare kanta. Sannan kuma kai kuma ka ɗauki hare-haren ka kai mu gani idan zaka ci nasara. Ai kura ma ta san gidan mai babban.
Bari ku ji, alkawari ne fa Allah ya yi ma Israel. Ko duka ƙasan Larabawan duniya ne za su haɗa hannu, wallahi tallahi ba za su iya da Israel ba. Israel da kake gani ta riga ta fi ƙarfin duk abin da kake tunani. Ko a cikin Bible Allah ya riga nuna musu da cewa ya riga ba su ƙarfin duniya da lahira. Kuma ƙaramin country ne a su Arab country. Je ka duba map mana. Amma wallahi tallahi ta gagara musu rusa.
Wato abokina, idan Bible ɗinku ne ya gaya muku wannan maganar, to wannan Bible ɗin naku yayi ƙarya. A shekarun baya da suka wuce, idan kuka gaya mana wannan maganar, za mu yadda. Amma Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran ta zo ta warware mana wannan ƙaryar da aka je aka cika muku ita a cikin Bible ɗinku. Ai mu a yanzu idan muka ga ƙasar mamaya ta yi nasara, to mun tabbatar da cewa ƙasashen Larabawa ne suka bata haɗin kai. Ai Jamhuriyar Musulunci ta zo ta wanke mana ido, kuma sannan ta wanke mana ƙwaƙwalwa, ta nuna mana cewa duk irin shekara da shekaru da ake kiran Yahudawa Yahudawa, wallahi ƙarya ce kawai, zamba ce, yaudara ce, ba su da ƙarfin komai, su ba komai bane, komai ma ya fi su daraja. Amma ba mu gane haka ba sai da aka zo wannan karnin. Ai a yanzu mun tabbatar da cewa ƙasashen da suka zagaye jamhuriyar da suka zagaye ƙasar mamaya su ne suke dafa wa ƙasar mamaya, ba wai ƙarfin ƙasar mamayan ba ne. Ƙasashen Larabawa mayaudara, makiya Allah, makiya addinin Musulunci, wayanda suke cutar addinin Musulunci da sunan musulmai, su ne suke sa ƙasar mamaya tana ƙarfi kuma take abin da take so a yankin Larabawan. Ba wai ƙarfin ƙasar mamaya ba, kuma ba wai izzarta ba, ba kuma ikonta ba, ba kuma makamanta ba ne. Kawai wa'annan munafukan musulman da suka zo suka zagaye ta, suke so su kai ta inda take so ta kai, to su ne matsalar mu, ba wai ƙasar mamaya ba. Ƙasar mamaya nawa take? Nawa take yau idan aka ce Lebanon, gwamnatin Lebanon ta cire hannunta? Yau idan aka ce gwamnatin Jordan ta cire hannunta? Yau idan aka ce gwamnatin Masar ta cire hannunta? Yau idan aka ce Syria ta cire hannunta, Iraki ta cire hannunta, Dubai, Qatar, Saudiya, wa'annan ƙasashen sun cire hannunsu ga baki ɗaya a ƙasar mamaya. Nawa take? Na rantse da girman Allah, iya dakarun Hamas kaɗai za su gama da ƙasar mamaya. Iya dakarun Hamas kaɗai, ban kawo maka na Lebanon ba, ban kawo maka na Iraki ba, ban kawo uwa uba duniyar Musulunci, izza giwa a cikin Musulunci, wanda ta riƙe tutar Musulunci kuma take so ta dawo da kariyar Musulunci, wacce muke santa, muke alfahari da ita, kuma kullum muke kwana muna mata addu'a a duk sallolinmu. Wace ƙasa ce? Ita ce Jamhuriyar Musulunci. Jamhuriyar Musulunci, na rantse da girma Allah, ta zo ta nuna mana cewa ƙasar mamaya ba komai bace, ba komai komai bace. Tana taka rawa da munafukan ƙasashen Larabawa waɗanda suke yaudarar addinin Musulunci, irin su Turkiyya, irin su Siriya, irin su Masar, irin su Jordan, irin su Dubai, irin su Qatar, irin sauran ƙasashen Larabawa ga baki ɗaya.
Iran a cikin kwana 12 kaɗai ta nuna mana cewa ƙarfin da ake kiran ƙasar mamaya ƙarya ne. Idan kuma ita giwa ce, idan kuma ita zakanya ce, dan Allah ta tada jirgi ɗaya ko kuma ta harba missile ya je ina, ya je ya dira cikin Jamhuriyar Musulunci, kaga yadda za a yi dugu-dugu da ita, kaga yadda za a yi kace-kace da ita. Ai duk wa'annan mutanen da kaga ana kashewa a Gaza, wa'annan mutanen da kaga ana kashewa a Lebanon, wa'annan mutanen da kaga ana kashewa a Syria da Iraki, duka ɗaurin gindin ƙasashen Larabawa ne. Amma cikin ikon Allah, giwa a duniyar Musulunci, wacce kuma ta riƙe musuluncin kuma take so ta dawo da musuluncin akan ƙarfinsa, wanda duk duniya an san da cewa ita kaɗai ce musulmar ƙasa wadda tutar Musulunci yake hannunta, ba munafurci ba. Na rantse da girman Allah, da duk da ƙasashen da suke ɗaure mata gindi, duk da ƙasashen da suke yaudarar Musulunci, suke ba ta haɗin kai, ƙasashenmu na musulmai, Jamhuriyar Musulunci ita kaɗai ta kusan haɗawa ga baki ɗaya ta turmutse su, ta gama da su a cikin minti kaɗan, cikin 'yan kwanaki kaɗan. Ka zuba ido ka kaɗai ka gani, za ka tabbatar da Bible ɗinka ya maka ƙarya.
Yanzu kai Sani Yahaya Jingir, kai da kace ka ɗau filinka na sama da biliyan 1 ka ba wa ƙungiyar Izala fi sabilillahi, domin Allah, dan Allah ya baka gidan aljanna. Sanato Barau Jibrin Maliya ya ce zai ɗau naira miliyan 250 ya baka in ka kawo mai takardun zanen filin domin ya tabbatar cewa filinka ne. Kake cewa yanzu kuɗin ya ninku, ka ga riba kenan. Kuma wannan miliyan 250 za a baka ba ihsani ba ne. Ka siyar da filin nan ne domin ba dan Allah kai ba. In ka yi dan a baka dan aljanna ne, bai kamata ka anshi ko sisi baka ce a baka so domin Allah ka yi. Bari ku ji.
Alƙawarin za ka ba mu miliyan 250, amma bisa ga sharaɗi in kawo maka rubutu da zane na entrepreneurship na fili na mai tamanin kuɗi sama da biliyon da na baiwa Izala kyauta fi sabilillahi. Mataimakin sanata ne Barau Jibrin, Deputy Senate President, in ji Malam Nasiru gwanin Turanci. Haka ne, Allah ya maka albarka. Ka mun alkawarin za ka ba mu miliyan 250, amma bisa ga sharaɗi in kawo maka rubutu da zane na entrepreneurship na fili na mai tamanin kuɗi sama da biliyon da na baiwa Izala kyauta fi sabilillahi, da fatan Allah ya bani aljanna. To ban manta ba, na sa su Malam Nasiru su sadu da mai girma tsohon minista a nemo mun yadda za a zo da zanen in kawo maka. Ba mantawa ne ba, amma na son tuna maka yanzu 200,000, miliyan 250 ɗin yanzu ran da ka faɗa yawa ɗaya.